Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
My Bestie's Husband, kashi na 16. Duk irin bugun da zage-zagen da Ni'ima take, Rafi'a bata tanka ba, kuma bata buɗe ba, da kanta ta gaji ta tafi. Tana kwance ta ji ya sake kiranta, ta ɗaga ya ce, "Me ya haɗa ki da Ni'ima kika je har ɗakinta kika zage ta?" Abin ne ya ɗaure mata kai, ta ce, "Ni kuma ni da tun da ka tafi ina kwance ko ƙasa ban sauka ba, sai da na ji kamar ana taɓa min ƙofa na ce maka zan kira ka anjima." Numfashi ya ja kawai sai ta fara shashshekar kuka. Abin da ya tashi hankalinsa kenan ya ce, "To me kuma daga tambaya sai kuka?" Jan zuciya ta yi ta ce, "Ni ban san me na tarewa duk wani wanda ya shafe ka ba da baya sona. Ni ma fa ba son auren nan nake yi ba, ƙarfa ƙarfa aka yi min." Katse ta yi da cewa, "Kinga na ji, ni dama tun da ta faɗa ban yarda ba, kawai na kira ki ne don na gaskata. Ai daga yanayin ki ma na san ke ba mai fitina ba ce." Jan zuciya ta yi ta ce, "To ni dai ba na so ka jawo matarka kunne, kada ta ƙara ƙoƙarin haɗa ni da kai. Idan wani abu take ji a kaina ta zo ta same ni, zan iya san mata lokaci a cikin lokacinka in ka yarda." Dariya ya ce, "Ba ma na buƙatar kowa ya shiga lokacina, ya tsaya iyakar nawa ni ɗaya." Kashe wayar suka yi, ta yi murmushi ta ce, "Salon wasan zai canza, dama Anti Bishira ta faɗa min sai na sa wa idona kwallin rashin mutunci. Zan yi miki illa idan kika matsa Ni'ima, ba don miji ba, sai don ki gane kowa yana da tasa baiwa." Ta yi bacci sosai sannan ta tashi ta shiga kicin ta fara shirye-shiryen dinner. Ta ɓata lokaci matuƙa wajen shirya musu abinci. Lokacin da ta gama 5 saura ta faɗa bathroom ta ɗauki wankan susu ta mai gida ta harɗe a falo tana kallo tana chat. Bai shigo gidan ba sai bayan magariba, ya jima a kanta kafin ta ankara. Shi ma sai da ya zare wayar a hannunta ta ɗago suka haɗa ido da Ni'ima da ke shigowa bakin nan kamar cokali. Kawai sai ta ƙara faɗaɗa murmushinta ta miƙe ta rungume shi tare da lalubo bakinsa ta haɗa da nata. Ya tallafo bayanta yana sakin wani nishi mai ƙarfi. Mutuwar tsaye Ni'ima ta yi saboda abin ya zo mata a bazata. Kallon ta Rafi'a ta yi ta ɗaga mata gira tare da janyewa daga jikinsa ta shafa sajensa ta ce, "Yau na yi ni da kewarka sai nake ji na kamar mareniya. Ka tafi ka manta da mu." Rufe mata baki ya ce, "Aha, baki istighfari, wallahi kina raina. Mun je unguwa da mai martaba ne, da na dawo kuma sai na wuce sama na mana biza. Me kika tanadar min?" Rufe idonta tai tana ‘yar ƙaramar dariyar ƙissa ta ce, "Abin da ka fi so." A rarrabe ta yi maganar ya kwashe da dariya ya ce, "Wayyo daɗi, matata kina shagwaɓa ni, wai dama haka kike? Wow, Allah na gode maka." Muryar Ni'ima ya ji ta rushe da kuka tana cewa, "Allah ya isa na, wallahi Allah ya isa na, kira na kai don ka wulaƙanta ni a gaban wannan ‘yar iskar matar taka." Tsawa ya daka mata ya ce, "Ke, kiki yayi bakinki." Rufe masa baki Rafi'a ta yi ta ce, "Haba ranka ya daɗe, saurin fushi ai ba naka ba ne, ai rarrashi take buƙata." Sakinsa ta ta nufe ta ta kamo ta ta ce, "Ke kuwa rabin ciki ki yi haƙuri mana, ai ba mu san da ke ba, ido na rufewa yake idan ina tare da mijina, shi ne sanyin ruhina, sallamar rayuwata. I'm sorry please, ina so mu yi dinner yau, abin da na san kina so fiye da komai shi na yi mana, kowa favorite ɗinki zai ci a gidan nan." Fuske hannunta ta yi ta hankaɗe Rafi'a ta ce, "Da ke da favorite ɗin duk na haɗa ku na ci bura ubanku, ni za ki yi wa bariki? Kina kallo na kina wani ƙara rungume min miji, kina tsotsar bakinsa har kina ɗaga min gira, ki ce wani baki ganni ba. Kai kuma ƙwallon munafiki sulsulutu sallamamme da aka wanke wani guri aka bashi ya shanye, har wani ƙara shigewa kake jikinta, to ka haɗiye ta mana ƙarewar so da kewa, munafiki mara adal." Hannu ya ɗaga zai kwaɗa mata mari, Rafi'a ta yi saurin riƙe hannunsa ta ce, "Don Allah ka rinƙa tausasa zuciyarka mijina, ai namijin gaske ba a sansa da fushi a gidansa ba. Idan kuna fushi me ya sauƙinmu ne mu da za mu rayu a ƙarƙashinka? Please ka yi mata uzurin nan da ka saba, da wanka ma nake so na taya ka kai, na san ka gaji amma na ga tumbinka ya sauka ba haka na saba ganinsa ba. Mu je na ciyar da kai yanda zai fi daɗin shafawa." Ta ƙarasa tana shafa tumbinsa, murmushi ya ɗaga ta cak ya dire ta a kujerar dining ɗin.
Takaici ne da baƙin ciki, abin da bata taɓa tunani ba ya sa Ni'ima juyawa za ta fice. Har ta kai bakin ƙofa ya ce, "Doka ce ba umarni ba, kin saba taka doka ta in ƙyale ki, wannan ba zan yi uzuri ga kowa ba." Sumsum ta dawo ta ja kujera ta zauna. Rafi'a ta yi murmushi, ta haɗa wa kowa abinci, ta tura kowa gabansa. Ta ɗiba a cokali za ta kai bakinta, ya riƙe, ta san me yake nufi. Ta matso da kujerarta ta ringa bashi tuwon kuskus ne miyar kuɓewa da ya ji bandar kifi, sai fatan doya da ya ji hanta. Babu kunya Ni'ima da ganda ta sa ta yi wa kanta horon yunwa. Ta zage cikinta, ta naɗi tuwon, ta sha haɗin lemon da Rafi'a ta yi musu na kankana. Ta miƙe ta kama hanya za ta fita. Jafar ya ce, "Ki jira na gama na raka ki, tunda cikinki ya ɗauka. A ƙa'ida ma fa ba ita za ta ke girki ba, ke za ki ke yi mana, tunda ita sabon hannu ce, da wanne za ta ji? Saboda haka daga gobe za ki fara aikinki zuwa sati." Ta haɗiya iyakar haɗiya, wai ta yi musu girki su ci, tab, ai kuwa za a yi zaman yunwa a gidan. To ita da wanda za ta ci ma ba ta son girkawa, ita ce za ta girkawa ƙarata biyu abinci, tab, za a yi bala'i kuwa. A tsaye ta tsaya ta ƙi zama, shi kuma ya ƙi tashi, sai jan Rafi'a yake yi da hira. Ita ce ta ga tsayuwar ta yi yawa ta ce, "Am, dare ya yi, za ta gaji da tsayawa, ka tashi ka raka ta." Juyowa ya dube ta, ta kumbura fuska, ya yi murmushi ya ce, "Wallahi na manta da ke a tsaye, sorry, mu je na raka ki." Miƙewa ita ma Rafi'a ta miƙe ta raka su har bakin ƙofa ta ce, "Asuba ta gari best." Wata uwar harara ta yi mata ta sa ta juyawa da sauri, ta fara harhaɗe kayanta. Sake gyara falon ta yi, ta kunna turaren wuta a bana, ta haura saman shi ma ta sake masa sabon gyara, ta yi alwalar isha, tara har ta wuce ta yi isha, ta yi shirinta na kwanciya, gabanta na faɗuwa. Ba ta son nacinsa, cikin sa'a da ya shigo ɗin shi ma bai wani takura mata ba. Suka yi baccinsu salamun salamun. Washe gari Litinin ta roƙe shi alfarma za ta je ta yi CA a school. Da farko cewa ba ta isa fara yawo ba. Sai da ya ga ta maraice masa za ta yi kuka sannan ya ce ta shirya ya kai ta. Suna fitowa, Ni'ima ma tana fitowa da alamun fita za ta yi. Iyakar son tuno abin da ya wuce ɗinsa ya kasa tun sanda ta tambaye shi fita, ko da yake dama tun da aka fara maganar aurensa da Rafi'a ba ta tambayarsa zuwa unguwa, sai dai ya dawo ya tarar ba ta nan. Ya shirya mata mugunta, saboda haka ya nufe ta da sauri yana zaro kuɗi a aljihunsa ya ce, "Au, na manta yau zan yi baƙi daga Gombe. Ki ba wa Yahaya kuɗi ga su ya siyo kifi, na san babu shi a kicin ɗinki. Wancan kin bar sa ya lalace, ki yi mana farfesu sannan ki yi mana tuwon alkama miyar karkashi. Ki tabbatar kin gama kafin azahar, zan kai Rafi'a makaranta, maybe tare za mu dawo da baƙin." Bai jira cewarta ba ya juya yana murmushi ya shige motarsa ya ja suka fita. Ta kasa motsawa tashin hankalinta yadda za ta yi wannan wahalallen girkin da ya sa ta ita tunda take a gidansu ba ta taɓa ganin an yi tuwon alkama ba, amma wai yau ita za ta yi sa, har ma da tagomashin miyar karkashi. Ga gyaran kifi da kullum ta gyara sai ya ce mata ba ta iya ba yana ƙarni. Zubewa ta yi a gurin ta ɗora hannu a ka tana so ta zunduma ihu amma ta kasa. Da ƙyar ta miƙe kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Ta koma ciki ta ringa zagaye falon tana tunanin ta inda za ta fara. Kiran Hajiya Sahura ne ya shigo, ta ɗaga da sauri ta ce, "Ya muna ta jiranki, boka ya ce dole sai kin zo aiki zai yi yadda ake so, ke kuma kina ɓata mana lokaci." Sai yanzu ta samu damar fashewa da kuka ta ce, "Mom, wannan ɗan gadon masifan ne ya haɗa ni da aiki, wai baƙi zai yi shi ne ya ce na yi masa tuwon alkama miyar karkashi, sannan na yi masa farfesun kifi har da cewa sai na haɗa da lemo. Don Allah ki turo min Marawiya, na san ta iya tun da girkinsu ne na 'yan ƙauye, wallahi idan ban yi ba akwai matsala." Hajiya Fatsum ce ta karɓa ta ce, "Ke shashasha ce, to ki fito mana idan aka gama abin da za a yi, minti nawa ne za ki dawo ki masa? In ma ka fi tuwon alkama ne, idan ma an samu yadda ake so ai bai isa ya ce ƙala ba." Daɗi ne ya cika ta ta ce, "Oke haka ne, gani nan." Ɗaukar jakarta ta yi da mayafinta ta fice tana dariya tana cewa, "Jafar Wakil, ka banu ka lalace a gurina." Mota ta ɗauka ta nufi ƙauyen, tana zuwa ta tarar da uwar mijin nata da uwarta sun yi gurfane kamar masu neman gafara. Dariya boka na gangare ya sheƙe da ita ya ce, "Shegiya haihuwar asara, ta saɓa wa umarnin miji ta fito. To ke an faɗa miki wannan yarinyar a zaune take? Ai munafurtarki take tana zagayewa tana bin manyan bokaye. Yo baki gani ba ko a 'yan matancinku ta fi ki farin jini? Ke sai da aka ringa haɗawa da layu da guraye sannan aka samu aka haɗa ki da wannan kafaffen mutum da kurwarsa ta ƙi juyuwa. To ai baki sani ba ma, tuni burinki yana gab da rushewa. Ke wata 5 yana baki kina ƙin karɓa, ita kuwa tun ranar farko ta karɓe, yanzu haka da cikin yariman Azare mai jiran gado a jikinta. Zaro ido suka yi tare da dafa ƙirji dukkansu. Hajiya Fatsim ta ce, ciki kuma daga zuwanta? Haba boka, sake dai dubawa, ai ni ɗana ba shi da wannan azarbaɓin. Tsawa boka ya daka mata ya ce, an kare nutsu tsinanniya wacce ta fatalar da aljannata, na rantse da bukkata Rafi'a amaryar ɗanki Jafar tana da shigar ciki, sai dai a ɗauki mataki, amma cikin akwai shi. Abin da ya sa na ƙi yarda na rusa auren nan kenan, na hango rabo mai zafi yana yawo. In ma ba a yi aure ba to za a lalace a yi shi a titi. Yanzu mafita ɗaya ce, idan ba kwa buƙatar cikin nan zan ba ku wata laya. Ku san yadda za ku yi ku haƙa setin inda kuka san ko ba kullum ba wataran dole sai ta bi gurin ku binne. To in dai kuka yi haka duk sanda ta samu ciki ko ya isa haihuwa, in dai ta taka gurin nan sai ya ɓare. Ha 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 ha, tsinannu kuma karɓa fa za ku yi ko? Tsoro ne ya shigi Ni'ima ta ce, kai a gaske. Bige bakinta Hajiya Sahura ta ce, a ubanki ai dole mu karɓa, ke baki kishin kanki, ba kya fatan ki zama uwar sarkin wata rana? Kallon Hajiya Fatsim Hajiya Sahura ta yi duk hatsabibancin Fatsim tana shayin Sahura take ta ce, a ba mu boka, ni ma ba na son shegiyar yarinyar nan ta haɗa iri da ɗana. Wallahi irin Hajiya Amina ai irin masifa ne, buzuwa ce fa, tsafi suke su ba ma asiri ba. Dariya boka ya sake sheƙewa da ita, ya ɗauko wata laya ya miƙa wa Hajiya Fatsim ya ce, to ɗebabbiya wacce ta saki ɗanta ta kama gaibu, wannan a san yadda za a yi a binne ta, da an binne magana ta ƙare, ciki zai lalace duk lokacin da ta tsallaka gurin da aka binne. Amma a yi taka tsantsan, kada ido ya gani. Murmushi bare bari ta yi ta ce, haba boka, yau muke tare muka yi aikin da ya fi wannan wahala ma, bare wannan shekaru suna ta tafiya, 38 years ta ƙi fasuwa. Kawai ka bar komai a yanda yake, ni zan ji da komai. Ashar ya ƙunduma mata ya ce, ha ha ha, shegiya 'yar fashi da dabara. Ashe fake har fashin rayayye kike, ki sanya matacce a wannan aikin, ba zai yi miki wahala ba, dama na irin ku ne marasa imani. Ki je ki yauwa sai wannan ruwan rubutun. Duk yanda za a yi yau ya kai cikin Rafi'a ko ta abin da za ta ci ne, in dai ba ta yi bismillah ba, to aikin gama ya gama. Sauran bayanin za ku gani da idanunku, amma fa ku bi a sannu. Idan kika kuskure kwaɓarki za ta yi ruwa, asirin da kika daɗe da binnewa zai fasu. Tsawa ya daka musu suka firgita ya ce, ku tashi tsinannu uku waɗanda ba su da rabon lahira. Tashi suka yi da baya da baya suka fita daga bukkar bokan, suka nufi mota, kowanne da abin da yake ayyanawa. Ita dai Hajiya Fatsim tunanin abin da kaje ya zo take, tunda take da Jafar iyakar sonta da ta mallake shi ta kasa, ta kashe miliyan of naira don kawai ta cire masa jin Hajiya Inna a ransa, amma ta kasa, sai ma ya zamana kamar ƙara musu shaƙuwa take. Yanzu ma game da abin da ya shafi Rafi'a, ta fi tsoron Hajiya Inna fiye da ita kanta Rafi'a, domin ita ta san an gama da ita, in dai maganin nan ya je cikinta to magana ta ƙare. Sallar farilla ma sai an yi da gaske za ta yi, bare nafila. Cikin sa'a har suka koma ƙarfe 1:30 Jafar bai dawo ba, da sauri suka nufi ƙofar ɓangaren Rafi'a da ke interlock ne. Ba su sha wahala ba suka ƙwaƙule ɗaya da ƙyar suka yi haƙa suka jefa layar, gashi kuwa sun iya saiti da ke tsofaffin mushrikai ne. Bayan sun gama suka mayar da abin da suka ɓamɓare, suka ɗebo farin yashi a waje suka zuba, suka sake zuba ruwa, suka saki ajiyar zuciya tare. Ɓangaren Ni'ima suka shiga suna mayar da numfashi. Hajiya Fatsim ta dubi Ni'ima ta ce, a ke abin naki har da ƙazanta, magaji ya tsani ƙazamin mutum gaskiya, ki zage wajen tsafta, idan ba haka ba kina ganin sa zai yi miki fintinkau. Ya tsana fuska ta ce, to Hajiya ga 'yan aiki har sai na wani ya aiki, girkin ma ai yana da halin da zai nema mana koko, tun da dama babu inda aka ce na ringa yi masa girki. Taɓa baki Hajiya Fatsim ta ce, ai ga kinan gashi, ni ina ruwana. Kicin ɗin suka shiga su uku suka yi mata tuwon alkamar da miyar kalkashi. Sai farfesun kifi cikin lemukan ne ta ce a haɗa da kwakwa a zuba ruwan rubutun ciki, saboda duk lemukan duniya Rafi'a ta fi son shi.
Ai kuwa suka zage suka haɗa, ta ɗauka ta sa a firij, suka taya ta ta gyara ɓangaren. Su kansu ba wani iya gyaran suka yi na tsanaki ba, an dai burbura. Suka yi suka yi suka tafi saboda ba sa son yau ma ya dawo ya tarar da su a gidan. Ita kuma Ni'ima ta faɗa wanka ta kashe kala, ashe iskanci ke hana ta kwalliya ta iya. Dawowa ta yi falo ta haɗe abinta tana jiran Jafar ya shigo gidan. Bai shigo ba sai bayan la'asar sosai. Suka shigo shi da Rafi'a, ya ɗauko ta daga makaranta. Tunda suka shigo ta ji gabanta na faɗuwa, ta fara karanto addu'o'in neman tsari. Ya buɗe mata motar, Ni'ima na kallon su ta windo. Ya riƙe mata jakar ta fito ta tsuguna ta karɓa. Ya lakace mata hanci suka yi dariya, ya kama hannunta suka shiga ciki. Suna shiga suka faɗa wanka, yau wankan ma tare aka yi, ita dai duk a kunyace take amma ba ta da mafita. Haka suka yi suka fito, ta shiga kicin da sauri, dama tana da miya da ta soya jiya. Ta dafa musu farar shinkafa, ta haɗa salad ta zubo musu, suka baje a falon suna ci suna hira. Tuni ta manta da komai, ta zaƙe tana bashi labarin irin wahalar da ta sha jiya da irin ciwon da kanta ke yi. Bayan sun ci abincin ya ɗauko mata paracetamol a kilinik ɗinsa na cikin gida ya ba ta ta sha, ta miƙe da gaske ta ci biro da yawa, kanta sarawa yake, ta shige ɗaki ta kwanta. Sannu ya ringa yi mata yana tofa mata addu'a a goshinta har dai ya samu bacci ya ɗauke ta. Wannan dalilin ne ya hana ta zuwa dina. Lokacin dina tana ta bacci, yana jira ta tashi har 9 na dare, gashi Ni'ima ta dame shi da kira. Kawai sai ya tashi ya tafi shi kaɗai, tana ganinsa shi kaɗai ta ce, ina take? Yanda ta yi tambayar ya sa shi ƙara saita injin idonsa a kanta ya ce, wa kenan? Ƙasa ta yi da kanta ta ce, Rafi'a mana, na ga kun shigo tare kuma na ga yanzu ka zo kai kaɗai. Ita ba za a yi mata dole ta zo ta ci abincin nan ba? Murmushi ya ce, ba yin kanta ba ne, yanzu haka ma tana bacci, kanta nake ciwo sosai, kar ki damu, ita ba ta da matsala. Shiru ta yi zuciyarta cunkushe da takaici da baƙin ciki, yanzu idan ba ta zo ba duk shirinsu ya rushe. Kallonsa ta yi ta ce, amma da ka taso ta, ai ƙila ta wuni ba ta ci komai ba ne, ba ta son cin abinci idan abinta ya motsa, sai ta kwana 3 ba ta ci wani abu mai nauyi ba. Bai ce mata komai ba, ya yi bismillah ya fara cin tuwon yana korawa da lemon abarbar. Duk da baya jin yunwa amma ya ci da kirki, ya ɗago ya kalle ta. Sai juya cokali take ta kasa cin abincin ya ce, ba ke kika yi abincin nan ba, ɗanɗanon girkin ba naki ba ne, na bare bare ne. Da sauri ta dube shi ya ce, ba na son musu akan abin da na riga na yi yaƙini a kansa. Ko dai kin je ko kuma ta zo, wanne ne ya faru a ciki? Haɗe rai ta fara ƙunƙuni, ya yi murmushi ya ce, ba za ki nutsu ba, da kin kwantar da hankalinki, sai ‘yar uwarki ta koya miki. Da muka tafi nake faɗa mata cewa ta za ki sha wahala. Na kira ki na faɗa miki ki jira ta dawo sai ku yi. Sai kuma na ce ina neman taimakonta. Ganin ta juya wa zancensa ma'ana ya sa shi jan bakinsa ya tsuke, ya tashi ya yi gyatsa ya yi hamdala ya ce, babu wani abu ko zan tafi. Miƙewa ta yi da sauri ta ce, bari na baka wannan lemon kwakwar, na san tana so kuma za ta ji daɗinsa, ka sa mata a firij idan ta tashi sai ta sha. Ya ji daɗin nuna kulawarta ga abar ƙaunar tasa. Ya karɓa ya yi kisin nata ya ce, kin fara hankali, sai da safe. Ficewa ya bar ta cikin jin daɗi, ta san in dai Rafi'a ta ga lemon to ba za ta ƙi sha ba, da zaran kuma ta sha to aikin gama ya gama. Za su kassara ta cikin sauƙi. Nan zan dakata a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gobe insha Allah. Auwal Asa ni nake karanta muku, Fauziya Tasiu Umar ita ce ta wallafa. Kar ku manta a ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa.